الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا ونبينا مولانا محمد خير عباد الله أجمعين، وعلى أهله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، أحييكم بالتحية من عند الله مباركة طيبة، تحية الإسلامية الفضيلة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan haka, ina ƙara jaddada godiya ga mahalicinmu wanda alkhairinsa ya daɗe ya yawaita, wanda godiyan mai gode masa ba ta wadatar da shi, haka zalika kafircewa mai kafirce masa ba ta cutar da shi da komai, wanda cikin amincewarsa ne da yaddarsa da kuma sahalewarsa ya ba mu dama ta sake dawowa wannan wurin domin gabatar da muhabara a wannan masallaci mai albarka na sunna na Daw'ul Qur'an. In ba na ya kuskure ba, wannan shine karo na na farko na shigowa wannan masallaci, kuma sai ga na shigo domin in gabatar da karatu a gaban malamaina, a gaban iyayena. Lokacin da malam ya ce ni zan gabatar da karatu, fargaba ta farko da ta fara shigo ni shine zan yi karatu a gaban malamaina. Ba zan manta ba, malamina Malam Abubakar Shehu Tsaba ya bani labari, ya ce ya je wurin muhadara, aka ce zai karatu gaban a Sheikh Malam Haruna Bawa Magaji. Ya ce to sai ya ji jiki ne ya sanyi, zai karatu gaban malami ne, to ina magani da zai gaban malamin malami na? Kuma sai fargaba ta biyu, zan yi a cikin unguwarmu gaban iyaye da 'yan uwa. To sai a yi hankuri da ɗan abin da za a samu, kada a ɗauki kuskure, sai dai dan gyara, dan za a saurari karatu ne daga bakin ɗalibi ba malami ba, ba kamar yadda malam ya faɗi ba. Lokacin da malam ya ce zan ba da karatu a nan wurin, ba bani maudu'i ba. To kaina ya ɗanɗo zahi, dan dole sai na bincike maudu'in da yake wanda yana da unhwani sosai. Da an ce je ka yi bincike kan kaza, amma sai aka ce in je yi. To bayan na yi nuta cikin bincike, sai na ga muhimmanci da kuma dacewa in ɗauko maudu'i na haƙƙin maƙwabtaka, wanda ina mishi take da ka san makwabcinka kayan ka san hilinka, da shi da muhimmanci. So tarihin aka yi maganar maƙwabtaka, mutane za su ɗauki kawai makwabci na gida, amma ga ta'arifi na maƙwabtaka, malamai suka ce in aka ce makwabci, yana nuhin wanda ismun ya dullu alal mujawiruka fi sukuni arfan. Ya aka ce makwabci, wai suna ne wanda yake nuni ga wanda kake maƙwabtaka da shi, maƙwabtaka ta muhalli, ga yadda mutane suka yi ɗauka, amma ba nan kaɗai ba. Amma halƙin maƙwabtaka ta ƙunshi kowane fanni na rayuwa, kama daga wurin aiki, a kasuwa, a masallaci, kai duk inda mutane suke haɗuwa. Tana ɗaukar ma'anar haƙƙi na wani lokaci. Za ka haɗu da mutum minti 5 ko minti 3, in kunka ya zama makwabcinka har ku rabu. Wani yake cewa kenan maƙwabtaka ita akwai ta cikin kowane sha'ani na rayuwa. Wannan shine ƙara jawo hankali na domin ɗauko wannan haƙƙi na maƙwabtaka. Maƙwabtaka tana da sura guda biyu. Sura ta farko shine jarun fi sukuni, kamar yadda kowa ya ɗauka, maƙwabtaka na muhalli, na wurin zama. Aisha radiyallahu anha take tambayar manzo Allah, menene haddin maƙwabtaka na wurin zama? Manzo Allah ce mata 40 daran fi kulli janibin, gida 40 ta kowace huska, dama, hagu, gabas, yamma, kudu da arewa, gida 40. Wani ce gida 40, to ya zan in ɗauki takalihin gida 40? Gida 40 nan, nan 40, nan 40, nan 40, in ka haɗa su 160. Ya za in ɗauki mataki, ya za in ɗauki haƙƙi na gida 160? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma cikin wani hadisi, Aisha radiyallahu anha take tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, take ce mishi, wai ina da kyauta, wa ya cancanta cikin makwabtana? Manzon Allah ce mata gidan da ya kusa da ke. Wato gida 160 ɗin nan, in kana da abin da zaka wadatar da gida 160, duk suna haƙƙi kanka. In kuma abin da gare ka ba zai wadatar da gida 160 ba, to sai ka yi kusa da gidanka, na kusa gare ka shi zaka fara da shi.
Sai sura ta maƙwabtaka ta biyu, ita ce maƙwabtaka ta duka wuraren haɗuwa, a kasuwa ne, a masallaci ne. Hadisi ya inganta, manzon Allah ya ce wanda duk yayi sallah kusa gare ka makwabcinka ne. Akwai hadisi wanda manzon Allah ke cewa a wanda yake jin sautin kiran sallah makwabci ne ga masallaci. A kasuwa, ga shagon ka ga shagona, maƙwabtaka muke yi. A wurin aiki, ga teburinka ga teburina, ga ofis ɗinka ga ofis ina, maƙwabtaka muke yi. A makaranta, ga kujera ka ga kujera ta, maƙwabtaka muke yi. Na tari mota haya, ka tari mota haya, mun shiga cikin muna maƙwabta har lokacin da mun rabu. Shine ake nuhi da cewa makwabci na wani ɗan lokaci. Maƙwabtaka, Allah Maɗaukakin Sarki ya ambata muna makwabci daga cikin mutum tara wayanda Allah ya ce a kyautata musu, wayanda Allah ya haɗa su da bauta mishi, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ke cewa a cikin Suratul Nisa'i: wa abudullah wala tushriku bihi shay'an wa bil walidaini ihsana wa bizil qurba wal yatama wal masakin wal jari dhil qurba wal jari al junubi was sahibi bil junubi wa ibn sabil wa ma malakat aymanukum. Na farko Allah ya ce ku bauta ma Allah, kada ku haɗa shi da kowa a wurin bauta, kada a yi shirka. Sai ce su kuma iyaye a kyautata musu. Bacin iyaye, Allah ya ce wa bizil qurba, da ƴan uwanka na zumunta. Ƴan uwan zumunta in ka kyautata musu, ba ɗaya kake da sadakar da ka ɗauko kabba wani saman hanya ba. In ka ɗauko kabba ɗan uwanka na zumunta, to kana da lada biyu: ga lada ta yin sadakar da ka yi, kuma ga lada ta sada zumunci, saboda wannan ka sada zumunci ne. Cikin ta'arifin zumunta aka ce huwa isda'ul khairi, sadar da alkhairi ga dan uwanka, shi ma wannan zumunta ne. Kaga in kabba dan uwanka wani abu ko ka kyautata mai ta halayya, ta hulɗayya da kuma ta aljihu, wannan kana da lada biyu: ga ladar sadaka, ga ladar kyautata halayya tsakaninka da shi, kuma ga lada ta zumunta. Sai kamar yadda Allah Madaukakin Sarki yake cewa wal yatama, da marayi. Su ma marayi Allah ya umarni da a kyautata musu. Manzon Allah ya ce ni da mai taimakon maraya haka muke cikin aljanna. Manzon Allah sai ya ɗauko, ya buɗe hannu ne, ya buɗe yatsu ne da sababa da wusta, sai ya buɗe tsakaninsu, babu wani bambanci, ana tare kenan in ji wasu. Haka manzo Allah ce yake da shi da mai ɗaukar nauyin marayi. To gashi nan ya haɗo cikin mutum taran nan da Allah ya ce a kyautata musu. Bayan marayi akwai masakin, miskinai. Kamar yadda manzo Allah ke mana bayanin miskini, ya ce miskini ba shine wanda yake yawo tsakanin ku yana tambayar luqmatan aw luqmatani ba, wanda yake cewa da Allah a ba mu sadaka, a ba mu sadaka, ba shine miskini ba. Manzo Allah ce miskini shine wanda bai da abinci kuma bai iya zuwa ya roki kowa. Sai ku cin musu cikin gidajensu, da ganin mutum kasa yana buƙata, ka kyautata mishi kamar yadda umarnin Allah Madaukakin Sarki, kamar yadda Allah Madaukakin Sarki ya umarta. Daga ciki akwai wal jari dhil qurba, da makwabci na kusa. Makwabci na kusa sun kasu kashi biyu, kamar yadda za mu faɗe su a cikin kashi-kashin maƙwabtaka, kashi-kashin makwabci. Akwai makwabci wanda yake da haƙƙin zumunta da kai, akwai makwabci wanda yake ƙurba inda aka nuhi shi kuma na musulunci, ikhwatul Islam kenan. Akwai wal jaril junubi, da abokinka na nesa. Kana da aboki wurin kasuwa kuka haɗuwa, ga shagon ka ga shago ne, wani abokinka tun na primary school na, to kaka ce ba za ka taimaka mai ba. Gashi Allah ya yi umarni, ya hasali ma ya haɗa umarnin ka kyautata mishi tare da ya mai ibada, tare da bauta mishi. Akwai wasahibu, akwai wabni sabil wal jaril junubi, da makwabci na nesa, shine makwabci na kahiri. Wasahibu bil junubi, da aboki na nesa.
Wasahibu bil janbi.
Wasahibu bil janbi, jayyid malam, Allah ya saka da alkhairi. Aboki na nesa kenan, shine nace kamar aboki na primary school ko na secondary school ko abokinka na kasuwanci. Allah ya umarni da a kyauta mishi. Wabni sabili, da ma'abuci hanya, wanda guziri ya kace mishi, ya kamo hanya ya baro garin su zai nuhi wani gari, kila guzuri ne ya faɗi. A wani hadisi manzo Allah ya ambata mana su a matsayin yaggon hanya, su za su jan kasu kai ka garin ku. To shi ma Allah maɗaukakin sarki ya umarni a kyauta mishi. Ya zo bai san kowa gari ba, wataƙila ma masallaci zai kwana. Kana mai kula da masallaci, baka da abin da zaka bashi abinci, ko babu komai ka kyauta mai da wurin kwana, in dai ka yarda da aƙida te. Saboda ana samun matsala, haka je ka saukar da mai sace lasifika ko ƙur'anayya. An je an sace muna littafai a masallaci, Ɗariƙo Salihin, aka balle makulli an ka sace gaba ɗaya littafin da akwai ciki. Kaga sai mutum ya yi taka tsantsan wurin taimaka ma irin wannan. Akwai na ƙarshe, wa ma malakat aymanukum, da abin da hannun daman koyon mallaka na bayi maza da bayi mata. Yanzu sai ka ce ai babu bayi, amma akwai yan aiki wanda za ku ɗauko su gidanku ku yi jinga da su. Mahi yawanci mutane suna samun matsala ta wannan ɓangare. Sai ka bar matarka da komi, baka shiga tsakanin tawaye da mai aiki don kar ta ce kana da mu'amala da mai aiki. Amma ana kuskure, yarinya ta je ta ɗauko warin mahaifiyarta ko warin kakarta ta kawo gidanta tana mata aiki, amma da inna ta hau kujera, "Haba inna, can ƙauye kun saba da han kujera mai taushi ala." Ana ci musu zarafi, in ƙanana ana ba su kashi, ana wahalshe su. Allah ya kare mu daga wannan. Kamar yadda na ambata dangane da kashe-kashen makwabtaka, makwabci ya kasu kashe uku. Akwai makwabci wanda yake da haƙƙi uku a kanka, akwai makwabci wanda yake da haƙƙi biyu a kanka, akwai makwabci wanda yake da haƙƙi guda a kanka. Makwabci mai haƙƙi uku a kanka shine makwabci ɗan uwanka na jini, watakila to bashinka na ko ƙanin babanka na, ko kuma al'ada irin tamu ta nan Sokoto, babanku zai muku gida sai shi ya san muku hili a yama gawa ga ƙane ga gidan wa ga gidan ƙane, duka ana zaune wuri guda. To in kana zaune da ɗan uwanka na jini, yana da haƙƙi guda uku a kanka: ga haƙƙi na 'yan uwantaka na zumunta, ga haƙƙi na makwabtaka, ga haƙƙi na musulunci. Musulmi ne, musulmi ne kai ma. Sai makwabci mai haƙƙi biyu a kanka shine makwabci wanda baka da alaƙa ta zumunta tare da shi, amma akwai alaƙa ta musulunci, yana da haƙƙi biyu a kanka. Akwai ikhwatul Islam, yan uwantaka ta musulunci, akwai kuma haƙƙi na makwabtaka. Sai makwabci wanda yake da haƙƙi guda a kanka, aljihun baya kenan. Saboda girma na makwabtaka da adalci na musulunci, makwabci ma kahiri yana da haƙƙi a kanka, don ka san girman makwabtaka. Makwabci kahiri wanda baiwa Allah sallah, baiwa Annabi salati, shirka ma shi kawai Allah, ran Lahadi duk ya ta yi coci, amma yana da haƙƙi a kanka na makwabtaka. Allah da musulunci bai daka walakanta shi ko ka ci mai mutunci ba. Yana daga cikin waɗanda Allah ya ambata mutum tara wanda ya ce a kyautata musu, kuma hasali ma ya sada shi da bauta mishi. Aisha, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, an rawaito hadisi ingantacce wanda yake cewa ma zala Jibril yusini bil jar hatta zanantu annahu sayuwarithu. Yace manzo Allah ya ce Jibrilu bai gushe ba yana ce min, makwabcinka ka kyauta mishi, makwabcinka kakka cuce shi, makwabcinka, makwabcinka, makwabcinka. Yace manzo Allah ce sai da ni zaton ƙarshen magana Jibrilu zai ce mai, in makwabcinka ya mutu ga abin da za a ɗauka a bashi, in ka mutu ga abin da za a ɗauka ba makwabcinka. Amma ba ce haka ba. Amma saboda girma da yadda Jibrilu alaihi salam ya yi ta nana ta manzo Allah makwabci, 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 haƙƙin makwabci, sai da ya zaci haka. Akwai hadisi wanda inganta daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa khairul ashabi inda Allahi khairuhum li sahibihi. Mafi alkhairi cikin abokantaka, cikin abokai, wanda ya kyauta ma aboki ne. Kuma wa khairul jari inda Allahi khairuhum li jarihi. Mafi alkhairin makwabci a wurin Allah shine wanda ya kyauta makwabci ne. Kenan kana iya cewa mai kyauta makwabci shine mafi alkhairi a wurin Allah ko da yaushe. In ka dubi janibin cewa duk hanyar, duk abin da kake yi kana makwabtaka. Nan da muke zaune makwabtan juna muke. Ka kama hanya, ya hito, ya hito, makwabtan juna kuke. Kun je wurin aiki, ya hito, ka hito, makwabcin juna kuke. Kasuwa, duk inda kake, to sai ka kasance mai kyautata ma makwabcin ka, ya zama na ko da yaushe kai na ka hin kyauta bisa ga yadda ka kyauta ma, dan ka kasance mafi alkhairi a wurin Ubangiji. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man kana yu'min billahi wal yawmil akhir falyuhsin ila jarihi. A wata ruwaya yake cewa fala yu'zi jarahu. Wanda duk yayi imani da Allah da ranar lahira, wanda duk ya ce ya yadda da Allah kaɗai ne, Allah guda ne, ya ce ya yadda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam Allah ya aiko shi, ya ce shi kullum sai ya zo masallaci ya yi sallah biyat, wanda ya ce shi ya raba hanya da coci, kuma ya yadda cewa za a mutu, za a koma wurin Allah, to manzo Allah ya ce in dai ka haɗa wa'anga qualities ɗin, to kada ka cuta makwabcinka, kuma ka kyauta makwabcinka. Aiko Yana daga cikin kyautata ma makwabci, yana daga cikin jamlar kyautata makwabci, ka ɗauke cutar da yake ma. Labudda in ka zauna da mutane sai an cutar da kai. To tunda ko ina cikin rayuwarka kana maƙwabtaka, yana daga cikin jam'in wannan da manzo Allah yake magana cewa in kai imani da Allah da na lahira ka kyauta makwabcinka, yana cikin jam'in kyauta makwabcinka ka ɗauke cutar da yake ma. Akwai kissa ta Abdullahi bin Sahal, yana da makwabci ba majusi. Makwabcin ga ba majusi sai jawo ƙazantar gida ne, soak away ɗin gida ne ba a yi rami ba, kawai da tutu ya lando sai gidan makwabci ne, sai gidan Abdullahi bin Sahal. Abdullahi bin Sahal saboda bin umarni na manzon Allah cewa ya kyauta makwabci ne, kuma saboda yana cikin jimlar kyauta makwabci ka ɗauki cutar da yake cutarwa da yake ma, bai taɓa zuwa ce mai wai kaza kaza ba. Ya ɗauke kawai kullum zai zo da ɗan kwano ya tara duk ƙazantar da makwabci ne zai yi cikin yinin nan, ba majusi ne ba ko musulmi ba, duk ƙazantar da zai yi yana nan tare. In dare ya yi sai ya ɗauke ya je bayan gida ya tona rami ya zuba. Haka an kaɗo shekaru ana yi. Wata rana sai Abdullahi bin Sahal rashin lahiya ta kama shi. Sahal bin Abdullah rashin lahiya ta kama shi, sai ya kwanta yana tunanin ya kai gargara. Sai ce ma ɗaya ne a kira mai wannan ba majusai ɗin. Aka kira mai wannan ba majusai, ya ce mai ka je kango ka za ka duba ka gani me za ka gani. Ko da ya je sai zo ya ce ai ƙazanta ɗaya na gani. Ya ce to wannan ƙazanta ta gidanka ce, kullum ni ke tarawa da rana da daddare in kai ce in zube. Ko yanzu ba wai gajiya ni ba, ina gudun waɗanda za su gade ni ɗayana su kasa ɗaukan ma wannan abin, shi yasa ɗaya kira in faɗa ma yanzu. Wannan ba majusa ɗin sai jiki ne ya sanyi, ya ce kai da Allah ba ni hannunka, duk shekarun gada an kai kana ɗauke ga cuta gare ni kana musulmi kuma ni sai in ƙi musulunta, ba ni hannunka in musulunta ta hannunka. Ya yi imani da kalmar la ilaha illallah. Amma yanzu mutanen mu ba haka ake ba. Sai ka je ka bincika wai ana zaune tsakanin musulmi da kahiri, kila ma kahirin na hankuri da musulmi. Kuma makwabta mutum bai ɗauke ma bai ɗauke ko cuta ko ta minti guda ga makwabci ne. Dan abu kaɗan kila ma kuskure na sai ka ji ana hafshi, ko da za ka lalabo an kai wani 'yan sanda. Allah shi kare mu. Wani mutum ya zo inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ma manzon Allah dullani ala amalin idza qumtu alaihi dakhala aljanna. Ya ce manzon Allah shortcut nika bida, hanyar da babu nisa a wuce aljanna, ka nuna min wani aiki wanda da na tsayo gare shi zan shiga aljanna. Sai manzon Allah ce mai kun muhsinan, ka kasance mai kyautatawa. Ya yi shu, ya yi tunani, ya ce to ya rasulullah ya za a in gane na bi wannan shortcut ɗin tunda yanzu ka bani shi, ta ya za a in gane? Manzo Allah ce sal jiranika, ka je ka tambayi makwabcinka. Manzon Allah ya kawo makwabci a matsayin shaida. Ya ce ka je ka tambayi makwabcinka, in makwabtanka sun ce kai mai kyauta kake to tabbas ka hau shortcut ɗin nan, amma in sun ce kai ba mai kyauta kake ba to kai innaka masi'un, mai cutarwa kake. Makwabci, makwabci, makwabci abin riko ne. Gashi manzon Allah ya sanya shi yayi hujja, yayi ya ba da shaida a kanka. Sahabbai manzo Allah yana taimaka magana akan maƙwabtaka, manzo Allah yana taimaka magana akan maƙwabtaka. Kamar dai ni sai suka tambaye shi, ya rasulullah ma haqqul jaru alal jar, menene haƙƙin makwabci akan makwabci? Sai manzon Allah ya kiran ya musu wasu abubuwa guda 11. Na farko manzon Allah ya ce inistaqarduka aqradtuhu, in ya nemi rancen kuɗi wurinka karanta mishi. Wani makwabcin shi zai zo, mata tana asibiti, ɗiyana ba su da lahiya, ba a ci abinci ba tun shekaran jiya. Sai ya gama amaye mai matsalolin da yake ciki, yana da kuɗi ba bai da su ba. Sai ce a ni nan da gane ni ba ya albashi ba, babu kuɗi wurina, kuma yana da su. Duk da na san cewa mutane suna da matsala ta bashi, zaka ba mutum amana ta bashi, shikenan sai ya baɗo kawai kama gaba ɗaya wani lokaci. Amma in kana da hali kuma ka san haƙƙin makwabcin, ka san halin makwabcinka, kakkaranta mai, kakkana mai wannan rancin in neme ka shi. Na biyu manzo Allah ce wa in ista'anaka alaitahu, in ya nemi taimakonka ka taimaka mishi. Wataƙila ƙila ma taimako na yaka nema gare ka, ka san ciyaman na local government yana neman maɗani aiki ko shi na neman aiki ko wani taimako ta wata huska daban, in kana da halin da za ka taimaka mishi, haƙƙi ne tsakaninka da shi wanda har manzon Allah ya zaton cewa zai gade ka, to ka taimaka mai. Na uku manzon Allah ce wa in marada udtuhu, in yayi rashin lahiya Ka je ka duba shi. Kwana biyu ka bar ganin makwabcinka, kuna haɗuwa masallaci, ka bar ganin masallaci, wani sai ya shashance ya ta batu ne. To haƙƙi ne tsakaninka da shi, haƙƙi biyu ya kasance kenan. Bacci haƙƙin maƙwabtaka, ka sani wannan haƙƙul muslim alal muslim ne. In yayi rashin lafiya, ka je ka duba shi. Na huɗu, wa in ihtaja a'taitahu. In yanto da wata buƙata, da farko mun ce in ya nemi taimako, an ce in ya nemi bashi. Wannan ihtaj yana ɗaukar wata buƙata daban wadda ba taimako, ba wannan taimako ba, ko kuma ba wancan bashi ba, ila wani taimako na wata huska daban, shi ma wannan ka taimaka mishi. Na biyar, wa in iftaqara uttu alaihi. In talauci ya same shi, ya samu kariyar arziki, kuna zaune da shi, shago ne ƙone, in kana da halin da zaka iya taimaka mishi, ka taimaka mishi. Wannan yana ɗaya daga cikin haƙƙin makwabci akan makwabci. Akwai na shidda, shine wa in asabatu khairan hanaitahu. In wani abun alkhairi ya same shi, ka je ka tanya shi murna. An ƙara mishi mukami ne wurin aiki, ya samu promotion, kila ɗan sanda ne, an ƙara mishi, ya samu wani alkhairi, an yi mai kwamishina ko permanent secretary, ko an yi mai haihuwa, ko wani abu makamancin haka, ko an biya mai aikin hajji. To kun ga alkhairi ne ya same shi, sai ka je ka tanye shi murna. Wa in asabatuhu musibatan azaitahu. In musiba ta same shi, gida ne ya ƙone, an kore wurin aiki, shago ne ya ƙone, ɗiya ne sun yi haɗari sun rasu, to ka je ka mishi ta'aziyya. Duk yana cikin haƙƙin makwabci akan makwabci. Sai na takwas, wa iza mata ittabi janazatahu. In ya mutu, ka je ka rake shi. Wannan yana da falala. Ba ko sai an mutu mashi cikin haƙƙin makwabci akan makwabci ba, ba ko sai an mutu mashi a cikin haƙƙin musulmi akan musulmi ba. In ka dubi ta janibin alkhairin da zaka samu kai in ka je, ai shikenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda duk ya je ya gaida, wanda duk ya je an kai jana'iza da shi kuma ya raki gawan nan, zai tashi da lada kiradi guda biyu. Duk kiradi guda ya girman dutsen Uhudu. To kaga ai ko saboda kira ɗai kawai ai ya isa kace. Abdullahi bin Abbas, ba zan manta ba, ba in ba na manci ba, Abdullahi bin Abbas ko Abdullahi bin Mas'ud, aka zo aka gaya mishi manzon Allah ya ce duk wanda ya je raki gawa kuma an kai sallah tare da shi yana da kiraɗi guda biyu. Ya ce eh. Ya ce ka je ka tambayo min wani sahabi wanda ya shi ilimi. Ya aika an ka tambayo mai, yana nan tsaye yana jira a je a kawo mai wannan fatawat. Yana riƙe da wasu duwatsu kankara guda biyu haka yana murzawa. Sai aka zo aka ce mai tabbas ya inganta daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa'annan duwatsun da yake riƙe da su jiwaye da su. Ya ce inna lillahi, ashe mun rasa kiraɗi da yawa, ashe muna nan zaune kira ɗaya na wuce mu. Saboda su sabon manzon Allah haka suke da lada kamar yadda muke da kuɗi. In yau an ka ce masallacin ga 'yan dubu dubu na aka rabo, na tabbatar da sai an sa civil defense bakin kowa ana turi ture. To haka na sabon manzon Allah suke da lada. In sahabi da lada ta wuce shi, ya so ya rasa duk abin da ya samu duniya. To haka ya ji takaici cewa ya rasa kiraɗi kiraɗi ba tare da ya san ya rasa ba. Amma wani ya san da cewa akwai kiraɗi, amma kawai son jiki. An yi rasuwa, makwabcinka ga gida ga gida ana kuka, sai ce ni sun hana min kwana, na je wurin aiki an gasa min kai. Ba wai batun ya zo ya musu ta'aziyya ne ba, ba batun ya je ya samu kiraɗi na ba, wai shi kukan da ake yi an dame shi. Haƙƙi na tara ya ce wala tastatilu alaihi albina wa tahajjaju anhu rih illa bi iznihi. Kada ka tsawaita gina daga gida, kada ka tsawaita gina gidanka daga ta makwabcinka, ka tare mai iska. Wani haka ɗaya zai tada gidan sama ya tare ma makwabci ne iska ta kowane ɓangare ba tare da izini ne ba. Wani janibi ba iska ka tare mai ba, ya tadda gidan sama, ya yadda taga gidan sama tana leƙen iyalin makwabci ne. Watakila shi toilet ɗin makwabci ne bai da ruhi, watakila inda mata te da iyali ne ka yi su ɗan sha iska, daga taga gida ne yana hango su, ko kuma ya yi ɗan balkoni nan gehe can yaka zuwa sha iska, inda su kuma iyalan ka zuwa su sha iska. Amma ana buƙatar ka je ka nemi izinin shi. Ka je ka nemi izinin shi, wane in ka tadda gidan saman ka hidda taga kanan, hidda ta gehen can, saboda gehen ga iyalai na nan suka to su sha iska. Daga wannan janibin ana ganin gidana gaba ɗaya. Wanda mutanen mu ba haka suke ba. Kawai da ka tashi ta gidan saman ka, izinin sura kawai zaka tambaya kawai, babu ruwanka da makwabcinka zaka cuta mai ko ba zaka cuta mai ba. Sai na 10, Manzo Allah yake cewa wala tu'zihi birihi qadharika illa an ta'rifa lahu. Kada ka cutar da shi da warin ƙazantarka sai in ka sanan mai. Abin da ake nuni da ka sanan mai, kada ka iza sock away ɗin gidanka can cikin gida ne ko kuma daidai da taga kowar ɗaki ne, duk warin soak away ɗinka ya kama shiga gida ne. A'a, sai in ka sanar da shi, kila babu yadda za a yi, babu ta inda za a yi da wannan soak away, sai ka ce mai wani kaji kaji, sai ce to hesuwa, amma bututun shan iska ne ka ɗaya da shi ta ɓangaren ga kai ya cuta mini. Haƙƙi na ƙarshe, wa in ishtaraita fakihatan, in ka sai 'yan kayan marmari, apple na, kaji na, ko wani abu dai wanda rayuwa take marmari, fa ahada lahu, to ka kai mai kyauta shi ma, ka ɗan ɗiba ka tsakura mai. Musulunci bai da ruwa ba. Manzo Allah ce ko bawan ka ne yadda dafa abinci ya kawo ma, to ka zauna ka ci tare da shi. In baka ci tare da shi, to ka aza mai ko loma guda ta ko loma biyu. To bale makwabcinka, bawan ka kai kan mallake shi, makwabcin ga da manzo Allah ya zaci cewa ma kila zai gaje ka, to manzo Allah ya ce ka ƴan mai. In kuma baka aikata haka nan ba, baka ƴan mai ba, to lalle ka shiga da shi cikin gidanka cikin sirri. Haka zaka dunkulewa ka shige da ɗan ledan nan cikin gidanka, kakka bari ya gani. In ka bari ya gani, ka cuce shi. Kuma kada ka taɓa bari ɗiyanka su hito da wannan abin suna wa ɗiya ne kwalele. Baka ƴan mai ba, an shigo cikin gida, to rufe gida ku canye nan. Kakka bari su ta suna gwada ma ɗayansu, baban ku ya so muku, baban ku ya so muku. A'a, manzo Allah ya hana wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masa habbai ne, wane ne zan ba wata kalma, wasu maganganu wanda zai yi aiki da su, ko kuma ya karantar da wanda zai aiki da su? Wayannan abubuwa suna da muhimmanci. Manzo Allah ba kawai ya ba suwa ba, sai da ya tambaya wa zai aiki da su ko kuma ya sanar da mai aiki da su. Abu Huraira radiyallahu anhu ya ce ana ya Rasulullah. Kusan su sari'u ila magfirata min rabbihim, rigan gaye suka yi. Ya ce ana ya Rasulullah. Sai manzo Allah ya riƙa hannu ne, sai ya kida mai wasu abubuwa guda biyar. Manzo Allah na farko ya ce mai ittaqi muharimillahi takun a'budan nas. Ka nisanci, ka ji tsoron abubuwan da Allah ya haramta, sai ya kasance maɗaukaki cikin mutane. Kada ku manta Allah maɗaukakin sarki yana cewa inna ma harrama rabbi al-fawahisha ma zahara minha wa ma batan. Ubangiji na ya haramta alfasha wadda ta bayyana ta wadda ta ɓoye, suna nan bayyane. Abinda kawai za a karawa, ka ji tsoron shubha, kamar yadda manzon Allah ya ce wanda duk ya nisanci shubha to ya tsiratar da mutunci ne da addini ne. Amma wanda dukka bai shubha, wata ran sai ya faɗa cikin ta. Manzon Allah ya ce shubha kan ra'i yar'a hawla al-hima yushaku an waqa fiha. Yace kamar makiyayi ne, nan gona nan gona duka haramun ne, na mutane ne, sai ka biyo tsakiya da shanunka, dabba tana da hankali, ka kusa ka faɗa ciki. Kuna ta wata za ta faɗa ta ce abin da haramun. Amma mutane yan ka ce wanga abu akwai shubha, to ai dai ba ƙarar haramun na ba, da haka ni zan haɗa. Mahi yawanci kasuwancin gada aka yi online, shubha ta yi yawa ciki ne. In kana son ka tsirata da mutuncinka da addininka, to lalle ka nisanci wannan shubha. Na biyu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce warda bima qasama Allahu laka takun agnan nas. Ka yadda da abin da Allah ya kasa ya baka, sai ya kasance mai wadata a cikin mutane. Manzon Allah ya ce laysal gina an kasaratil ardi walakinnal gina ginan nafs. Wadatar da aka nuhi nan ba wai wadata, manzon Allah ce wadata ba ita ce wai ka tara yawan dukiya ba, yawan kadarori ba. Wadata ita ce wadatar zuci. To in ka yadda da abin da Allah ya raba ya baka, za ka kasance mai wadata zuci. Ka dubi hannayenka, ko wani girma ne daban. Ko manzo Allah ya ce kakkai ta kallo wanda a sama gare ka, ka kalli wanda a ƙasa gare ka, shi zai sama wannan wadata zuci. In kullum kana kallon Dangote, baka taba gode abin da Allah ya baka. Amma ka dubi malam Shehu misali, afwan, mutane Bahaushe yakan yi amfani da Malam Shehu yana so ya nuna irin faƙir haka. To in kana dubin na ƙasa gare ka, to shine zai baka ikon wadata zuci. Allah ka ba mu wadata zuci. Na uku, manzo Allah ya ce wa ahsin ila jarika takun mu'minan. Muhallin shaɗin mu ya hito, ka kyautata ma makwabcinka sai ya kasance mumini. Kada kuma ce manzo Allah ya ce la man kana yu'min billahi wal yawmil akhir falyuhsin ila jarihi, la yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li jarihi ma yuhibbu li nafsihi. Wannan hadisan suna nuna mana cewa in ba kyauta ma makwabcinka ba, baka kasance mumini ba.
Shi yasa nan manzo Allah ya ce ka kyauta makwabcinka sai ka zama mumini. Na huɗu, wa ahabba linnasi ma tuhibbu li nafsika, ka soma mutane abin da kake soma kanka, takun musliman, ka kasance musulmi. Ai in baka yi ba kenan makwabci ne ya ruhe gida ne saboda jin tsoron cutar wasa ba zai shiga aljanna ba. Bai cutar da shi ba, yana jin tsoron cutarwa ta ya ruhe gida ne, masallaci zai yana tsoro ne daga iyali ne ya zo ya ruhe gida. Manzo Allah ya ce ba zai shiga aljanna, bai yi imani ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka kare mu. To makwabci saboda girma nashi, saboda girma na haƙƙin maƙwabtaka, akwai lokacin da Sayyidina Umar bin Khattab yana karatu cikin masallaci, ana ji ne tsakiyar dare, yana karatu gida ne, yana qiyamul laili, ya daga murya ta sosai, ana jin karatu ne ko ina. Shi kuma Sayyidina Abubakar ya tsakaita murya ta ba a ji. Sai aka zo aka goya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, aka ce ga abin da ka faruwa. Manzo Allah ya kiraye su, ya ce kai Umar, saboda me ka daga muryarka? Ya ce na daga muryata ina karatun Qur'ani kowa na ji, saboda in tadda waɗanda ke kwana su tashi su yi sallah da daddare a lokacin da mutane suke kwana. Manzo Allah ya tambaye Abubakar, ya ce kai kuma dan me kai ƙasa da muryarka? Ya ce ni kuma na yi ƙasa da muryata ne saboda kada wanda bai da ra'ayi na yin sallah tunda ba wajibi ta ba, in ta sai in hana mai kwana. Sai manzo Allah ce to kai ka dan ƙara, kai ka daidaita. Wato karatun Qur'ani ma kenan aka ce kakka cutar da makwabcinka da karatun Qur'ani. To ina ma ga wanda ya kunna waƙa, ina ma ga wanda ya zo yana tallan maganin batsa, bancin lalata tarbiyya da shi kai, shina cuta ma makwabci. Mai yiwuwa akwai mara lahiya. Misali ga nan ina ɗauke da wata rashin lahiya, ƙara haye min take cikin ƙwaƙwalwa, ba ta tsayawa cikin kunne. Lokacin da duk BP na yayi sama, sai ƙara ta haye min sama cikin kai, ba ta tsayawa cikin kunne. To duk lokacin da na haɗu da ko ɗan kabu kabuna wayanda ka taya suna ɗiɗiɗi ɗiɗiɗi, sai na ce Allah ka yi isa min, ban yahi ba. Kuma kawai kawai suna cutar da makwabci saboda ba su san haƙƙin makwabci ba. Maƙwabtaka muka da shi saman titi, sai ya zo yana da ɗiɗiɗi ɗiɗiɗi, ya cutar shi ni. To manzo Allah ma ya hana a yi cutar zuwa da Qur'ani, bale kuwaci kuwacin banza, bale kiɗi, bale kallon ƙwallo. Na'am, bari in gurgusa, akwai wata gaba mai muhimmanci. Akwai lokacin da wani sahabi ya zo inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka bani ya Rasulullah, ayyul amalu ayyul zambu a'azamu inda Allah, wani irin zunubi na Allah abbe su wanda yake da matuƙar girma wurin Allah, wanda kawai Allah shi ka ɓata ma Allah rai. Sai ce mai na farko an taj'al lillahi niddan wa huwa khalaqaka, shine ka sanya ma Allah kishiya kuma shi ya halicce ka, wato kada kai shirka da Allah. Na biyu ya ce mai kuma wala taqtul waladaka khashyata an yut'ima ma'aka, kaka kashe ɗanka dan jin tsoron ya ci abinci tare da kai, kamar yadda ake yi lokacin jahiliya, sai ka kashe ɗanka wai don jin tsoron talauci ko ɗiyarka mace. Na uku manzon Allah ya ce wala tazni bi khalilati jarika, kada ka yi zina da matan makwabcinka ko ɗiyan makwabcinka. Bayan manzon Allah ya gama ƙidaya wa'in ga abubuwa guda uku, sai ga aya ta sauka wadda ta ƙara gaskata shi, a inda Allah madaukakin sarki yake cewa wallazina la yad'una ma Allahi ilahan akhara wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq wala yaznun wa man yaf'al dhalika yalqa athama yudha'afu lahu al-'adhabu yawm al-qiyamati wa yakhlud fihi muhana. Allah ce wanda duk aikata ɗaya daga cikin wa'annan zunuban guda uku, za a sanya shi cikin sto na zunubi, cikin obun na wata jahannama. Obun ai yahi zahi, can za a sa shi, kuma ana ninninka mai azaba ranar alkiyama, kuma zai tabbata ya dawwama cikin ta yana walakantacce kaskantacce. Manzon Allah cikin wani hadisi ya ce ma za ta kulanna lizina, me za ku cewa game da zina? Suka ce haramun ce, Allah ya haramta ta har zuwa ranar alkiyama, Allah da manzonsa sun haramta ta zuwa ranar alkiyama. Sai manzon Allah ya ce to yayi alkhairi gare ka da ka je ka yi zina da mace 10 bisa ga ka faɗa gidan makwabcin ka yi zina da mata te, saboda girma na maƙwabtaka. Zina ba abin wargi bace, amma ka je inda za ka wanda ya yi zina, amma manzon Allah ya ce gara ka tahi ka yi zina da mace 10 da ka yi zina da matan makwabcinka. Wani jira ɗaya ke makwabci ne shi ta wani aiki. Manzon Allah ya ce ma za ta kuluna lissarki, me za ku cewa game da sata? Suka ce ita ma sata haramun ce, Allah ya da manzonsa sun haramta ta zuwa ranar alkiyama. Manzon Allah ya ce yayi alkhairi gare ka ka wada gida 10 kai sata da ka wada gidan makwabcinka kai sata. Gara ka ɗauki naira dubu dubu da wuri har 10,000 da ka ɗauki naira 1000 ta makwabcinka. Wani jira yake makwabci ne shi ta a kira barayi, wani ba ma shi zai yi ba, barayin ma zai kirawowa, wani da shi za a haɗa baki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Maƙwabtaka ta kama ta shaye komi ga rayuwarmu. Cuta ma makwabci hali ne na jahiliya. Kamar yadda hijira ta farko da aka yi lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, hijira ta farko da an kai zuwa Habasha, an takura wa musulmai. Manzon Allah ya iza ayari na musulmai, ya ce ku je Habasha, suna da sarki wanda bai cutarwa, adilin sarki ne, ahlul kitabi ne, kristan ne. Suka je, Ja'far bin Abi Talib shi ya jagoranci wannan ayari. Da aka je, shi ya ma wannan sarkin magana. Lokaci yayi.
Ci gaba.
Na'am. Aka lokacin sai ya ce su bari, shi zai mai magana. Da aka zo ana wa sarki sujuda, su ba su yi ba. Najashi ya ce musu, shin ku ba ku yin sujuda ga annabin ku ne? Suka ce mu kan ba mu sujuda ga kowa sai ga Allah. Muhammadan allamana hadha, annabi Muhammad shi ya koya mana ga tarbiyyat, ba mu wa kowa ruku'i ko sujuda sai Allah kawai. Sai shi Ja'far bin Abi Talib ya ka gaya mana Jashi, kunna qauman ahlu jahiliya, mun kasance mutane jahilai, muna cikin jahilci. Na abudul asnam allati nasna'uha bi aidina, muna bauta ma gumakan da mu mun ka kirkire su, mu mun ka yi su da hannayenmu, min alhashabi wal hijara, na duwatsu da itace. Na akulul maita, muna cin mataccen abubuwa, muna cin mushe. Na atil fawahisha, muna zai kema banna. Na qada'ul arham, muna kace zumunta. Wa nasi'ul jiwar, muna cutar da makwabtanmu. Wa ya'kulu alqawiyyu min ad-da'if, ƙanana cikin mu, manya cikin mu suna cin ƙanana, suna sarkin ƙarfi shi a sarki. Sai ce to mi annabi, mi ma za a markum rasulukum, to mi manzon Allah ku, mi annabin ku ya ce muku lokacin da suka cikin wanga hali? Suka ce, sai ce hatta ba as kunna ala zalika hatta ba asallahu rasulan minna na'rifu nasabahu wa sidqahu wa amanatahu. Yace muna cikin haka sai da Allah ya aiko mana manzo daga cikin mu, mun san nasaba te, mun san amana te, mun san gaskiya te. Yazo ce muna mu kiyaye amana, mu kasance masu gaskiya, mu sada zumunta, mu kyautata makwabci. Shikenan, na gama magana ta. Bayan haka ina roƙon addu'a. Da za a yi min aiki gobe dangane da rashin lahiyata, amma an ɗage sai zuwa jibirin Lahadi. Ina roƙon Allah kuma ina bege gare ku da ku taimaka min da addu'a. Ni ma zan ci gaba da ƙoha ga Ubangiji. Na ce duk da cewa da ga gobe za a yi, amma na ce wanga karatu ba wuce shi, don ko babu komai zan zo wurin bayan Allah in roƙi addu'a. Abin da na faɗi daidai, Allah ka ba mu lada mu duka. Abin da ne kuskure, Allah ya gafarta mana da ni da ku baki ɗaya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Bakin a Sheikh Malam Alkasim Abdullahi Wali, Allah maɗaukakin sarki ya saka mishi da alkhairi. Kuma muna addu'a Allah ya baka lafiya, kuma aikin da za a yi Allah ya sa a yi cikin nasara, kuma ya baka ikon cin wannan jarabawa. Da sauran marasa lafiyan mu na gida da asibiti, Allah maɗaukakin sarki kai ke ba da lafiya, Allah ka ba su baki ɗaya. Ba tare da doguwar muƙaddima ba, zan kira jagora kuma shugaban wannan kwamiti, insha Allahu, Malam Haruna Bawa Magaji, domin shi ma ya albarkace mu da kalamai.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa sallam, wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna da godiya ga Allah ta'ala wanda cikin ikon sa da amincewa sai kama wannan wuri muka yi wannan karatu. Wanda ya wannan ƙoƙari ya gabatar da wannan karatu, Mallam Kasimu, Allah ya saka mishi da alkhairi. Mu da muka saurara, Ubangiji Allah ya sa biya mu da saka mu da alkhairi. Allah ya sa ya zama mana guzuri na zuwa gidan aljanna. Mallam ya tattauna ya mana karatu na sada abin nan haƙƙin maƙotaka. Alhamdulillahi, karatu na da yau muka buƙatuwa a kai ne, domin waɗansu sun mai da maƙotaka kamar zaman giwa da ɓauna a dawa, ko kuma zaman kusu da mage. Babu shiri, babu ƙauna, ba ka da maƙiyi sai maƙocinka, kuma wani ma ga haƙoƙin duka sun taru. Ga maƙocinka musulmi, ga zumunta, ga komi, amma kana son ka ji aibin gida ne, kana son ka ji rashi a gida ne, kana son ka ji taɓewa a gida ne, kana son ka ji bala'i a gida ne. Wannan duka ba ɗabi'u na da ya kamata musulmi a ce ya ɗabi'antu da su ba. A matsayin musulmi muna da tarbiyya da karantarwa da musulunci ya yi muna ta kowane irin fage na rayuwa. Ba inda musulunci ya riga mana inda za mu rayuwa mu yadda muka ga dama. Shi na da kyau mun ji tsoron Allah dukkanin mu baki ɗaya. Haƙƙin maƙotaka yana daga cikin abin da yau aka yi rauni a kai ne.
Ba a kula da shi ba, ba a damu da shi ba, ba a tsare shi ba. Kuma da yawa ɗinmu daga hanɗarewa su faɗa wani hali na ƙaƙa, rashin kula da maƙotaka ne. Ga 'ya'yan maƙotanku ko ya rasu ko kuma rauni ya kama shi, bai iya ɗaukar su. Ku kuna da halin ɗauka ta, ba ku iya kula da shi ya. Da tsarin da musulunci ya mana, za mu aiki da shi ya, da kula da ya ga musulunci da haƙƙin maƙotaka. Ba yadda za a yi a wani ɗan musulmi a ce bai yi karatun da ya ta university ba. A taron mu na a masallaci, da za mu aiki da wannan maƙotaka ta masallantaka ta masallaci, duk satin Allah kowa ya ɗauka maka ne zai ba da ₦100, ₦100 kacal. Kowa duk wanda a masallacin ga mai sallah nan zai ba da 100, kuma a samu aminci da amana ta ƙwarai a ajiye waɗannan kuɗin na tsaro. Waɗannan ₦100 ba a shekara sai ka ji mun tara kuɗaɗe masu ɗimbin yawa. Waɗannan kuɗaɗen da za mu tarawa kuma mu saka su wani wuri inda suka ana juya su, kuma mu bar ba tara ₦100 ba. Kamin 'yan shekaru 'yan kaɗan miliyoyin kuɗi gare mu. Da waɗannan kuɗin duk ɗiyanmu gabaki ɗaya, ko mu gina makaranta ta mu ta kama mai karantarwa, mu ɗauko malami da kai ne, mu gina musu makaranta ta boko da addini, a ba su karatu ƙwararre shi kaɗai bisa ga tsari na musulunci da kula da haƙƙin kowa. Dukkan maƙwabtan ba mu buƙata sai mun ta inda wata shiya mun karanta da ɗiyanmu. Ɗiyanmu an malamai, ɗiyanmu karatu, kuma kowane adadin giri ɗanmu shi ne zai zuwa a nan ya karantar, kuma ƙannan shi na ƴan uwan shi na zai karantarwa, kuma mu ba shi tsada da kuɗin albashin da kowa zai ba shi shiya. Sai a wayi gari dukkaninmu wanda bai da rauni a cikinmu, ɗiya ne ba su iya zuwa ɗin makaranta ta ƙwarai, mun ɗauke mai wannan nauyi. Amma kai sai ka komo kana ganin kamar wayo na kai, tunda Allah ya ba ka kuɗi, kai ɗiyanka tunda su a sa su babban mota a kai su har tima kuka ce mata kowa ne akademin, a dawo kullum ana nan ana yi suna dawowa. Sai Allah in ya ga dama duk idan bala su ka inda za ka tara abin da ka kashe maɗa guda, ka kashe mai miliyan 5 daga primary school zuwa secondary school, amma ya dawo ya ci jarabawa F9. Dan talaka wanga da ya yan walagigi Ibrahim Gusau ya kare ya dawo, sai kaga ya te secondary school ya kare, kuma ya te haka nan ya gama da ya walagigi ta ya kare, ita jami'a kuma ya kare digiri ɗinsa. Kai ɗan kanana ya gasa digiri saboda Allah ya ci da albarka. Haƙƙin al'umma na ka tara na shiya ku, Allah ɗaga kai ba ka kuɗin shiya ku don al'umma su wadatu da kaya, sai ka jaye ɗiyanka, kai ba an hana da dukiyarka sai ɗan kaɗai kawai. Wannan muna da tsari da musulunci ba mu da yawa. Akwai Dr. Yusuf Qardawi ya yi littafai akan waɗannan tarbiyoyi da ya kamata musulmi su kiyaye da kansu na tsara tanzimin rayuwa. A masallacinku ko a unguwarku za ku ɗauki komi nauyin kanku, ba sai mun buɗe makarantun ne an ta nesa ba. Mu ne a nan masallacinmu, wannan makaranta ta masallacinmu ce, kuma ta koma da duk ɗan musulmin da ka sallah nan ya yi risa da masallacin ga nan zai sallah hamsa salawati. To a duk satin Allah sai ya ba da ₦100, ɗanai bai biyan ko kobo har shi ƙari primary school school tashi shi wuce zahina. In ma ya wuce cikin asusun muna ɗan mai jami'a ko ina ka zuwa ta shi, saboda tsari na ƙwarai. Amma sai zan ba mu da wannan tsari, tsarin ananiya gare mu. Ɗana ɗana na shi ɗaya ya kamata ji daɗin dukiyata. Ka sai ma ɗanka mashi ya kama gudu, in kai ma alhaji yaron ga dibe ka ya ci, tun ɗana bai ji daɗi ba, mi amfanin kuɗi na? Kai ma mi amfanin ka? Ai kuɗin ba su amfani dama. Da kuɗin ka sun amfani, ba wai ɗanka zai ka cawo ji amfanin ɗan kuɗin ka ba. Idan kuma kai sakaci ɗan nan ne lalace fa, tare da ɗiyanka zai lalatawa. Don haka musulunci ya ba mu tsari nagari da ayyuka nagari, dangantakar da ya haɗa mana da haƙoƙin da ya samu, da za mu tsaya mu a kansu, ba mu bai buƙata ga gidan kowa. Don hina a cikin haƙoƙin da ya ba mu, ya ɗaga wasu ya ba su kuɗi, sai ce su yi zakka. Idan suka yi zakka su raba ma talakawan wannan unguwar. Ba cewa an kai kuna 'yan mananata ba, in kun ka tashi zakka ku kai muna mutanen Mambera ba. A'a, nan za ku raba ta ku kaɗai a Mambera, a nan Minanata. Kaga wane ne an ka kula shi? A maƙotanka su suka ci ciwonka, suka san wahalarka. In ba ka da lahiya, su ne za su fara kula da kaya. Ko mene ne su ne a gare ka, su ya kamata su amfana da arzikin da Allah ya baka. Amma ba mu kula da wannan ba. A zakar ba a yi, a kula da dukiyar mu ba a yi.
Sai ka ji ana magana a masallaci, ana son don Allah fanka ta lalace, ka ce to don Allah alhaji fanka ta lalace. Can sai ya gama tsoki, ya gama iko, sai fanka ce ga tana ƙara. In malamin bai tashi ya yabo bai ce Allah ya saka alhaji ba, gobe ce to ko kai an san kai, to ai Allah ya san kai in malamin bai sani ba shi. Wannan duk ba shi kamata ba. Da akwai tsari na ingantacce, ba buƙata ba daga alhaji. Masallacin kowane anguwa, tsarin da musulunci ya ba mu yana ɗauka nauyin kowa 'yan anguwan nan. Amma yanzu nan za a cewa ana buƙata a masallaci ta 2,000, a ce to da Allah hulla ta yawo, sai ga mutala ita kai tuwa mutala mutala da ya da ya shi za ta 2,000 da mutala kuma ha ba ba ne. Kaga mutum na motsa jiki ne kamar kaso cije shi, wai lewa ita ka cizo ne fa. Idan sai ya zaɓi inda kuɗin ba su da nauyi, sannan ya zago mutala ce gata, wani ma sai ya jibge wani ka gani. To Allah ya gani shi ya wace wadda an ka yi ka ciyar da damanka hagunka wata san abin da ka so ba. Wannan ba wai jike hannu ne aka nuhi ba kai. A ana ne ikhlasi ga zuciyarka, ka yi dan Allah, kowa ba ya son abin da ka yi. Da ka hidda naira 20 ana gani ka kaɗa, da ka jimƙe ka kaɗa 20 da ka bayar, kai dai mawaci kake ba a ka da kuma. Allah ya sa mu gane. Don haka mu ji tsoron Allah. Waɗannan haƙoƙi da malami mana magana akan su maƙwabtaka, mun tsaya akan su, abubuwa na masu haɗi da yawa, amma mu gyara tsakantakin mu tsakani da Allah. Muna da buƙatar darussa da yawa. Allah ya saka mallan alkhairi. Mallan akwai ba Allah limamin mina abin nan mina mana da ya biyo tare da mu, muna ƙarshe muna mai fata Allah ya saka min alkhairi. Mallan Mustafa ko Allah ya saka mishi da alkhairi da sauran bayan Allah. Muna tare da shugaban ƙungiya na wannan local government, Mallan Yahya Tahir Fana, shi na tare da mu da Mallan Gada da cijon arziki, kullum muna tare da shiya da sauran bayan Allah. Ga da cijon nan kuma da muke tare da shiya da sauran yan kuma masashi da cijawa da yara da matasa, yadda kuka ba mu goyon baya kuka tarbe mu, Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya biya ku da aljanna, Allah ya yi muku kuma ku da aljanna. Waɗannan ayyuka kuma da muka yawo unguwa unguwa, muna kira ga matasa masu ƙarfi a jika, don su wani sun yi jiki a zama. In ka ce mallah sai an yawon ga da shi ka ba shi aiki, don yanzu ko tashi sai ya ce wai daga ga shi ana saurara mishi. Muna buƙatar matasa masu jini a baka da Allah, waɗanda ka da masu iya karatun da masu saurare. Sati biyu biyu muna yawo unguwa unguwa gwargwadon abin da Allah ya hore a gabatar da wani shi gabatar da karatu. Muna buƙatar wanda adda dama ya ba da suna ne da lamba ta in lokaci ya yi za a turo mishi test ga inda za a haɗu. Allah ya sanya muna haɗo mu albarka wannan aiki, Allah ya ba mu ikon yi don sa, Allah ya ba mu ikon dagewa. Mallan Yahya, bismillah, ka ce mana wani abu da Allah ke mun zo gidanka.
العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai da ya kaddare mu da halarta wannan muhadara wadda yake tana da taki na makwabtakewa ko? Eh? Tana da taki na makwabtakewa, kuma alhaƙiƙa mallamin da ya gabatar da muhadara ɗin, alhamdulillahi, an ci nasara wajen gabatar da ita wannan muhadara. Ya iya ƙoƙarinsa, ya kawo duk abin da ya kamata ya kawo. Ni ba wani abu zan yi ba ko ƙari ko wani abin nan. A shugaban shi da'awa ɗin, darakta na da'awa, ya zo kuma ya ƙara bayani akan ainihin shi bayanan da mallam ya gabatar, wanda yake gaskiya musulunci shi yana da tsari, kuma tsari na gari. Da abin a ce za mu yi aiki da abin da musulunci ya tsara mana, komi ba mu nema. Wannan tsari na turawa ko na bature da ya kawo, sata ne suka yi daga cikin tsarurruka na musulunci suka assasa nasu. Ba su da wani abu wanda yake tunaninsu ne na kansu. A'a, tunani ne na musulunci wanda musulunci ya tsara, shine asali, shine yake da asali, shine yake da tsari na gari na rayuwa, wanda yake duk abubuwa na rayuwa da kuke ganin muna amfani da su yanzu, dukkaninsu tun farko musulunci bai bar su ba. Musulunci ya rigi ya tsara komai da komai, bai bar komai ba, sai wanda kawai ba mu gane ba. Hatta waɗannan tsarurruka na abin nan tsafta da likitanci da sauransu, Duk wayannan musulunci ya zo da su. Ba wani tsari wanda kahirai suke da. Duk wannan tsari ne na musulunci. Musulmai su na fara assasa wayanga abubuwa. Likitanci nan da kake gani, musulmai sun ka fara abin. Hiɗa da kake gani, musulmai sun ka fara yi ne. Shiga sama da kake gani ana shiga a ce an je abin nan sama, musulmai sun ka fara yin waɗannan ayyuka din. Saboda haka takaici tsarin da shi shugaban da'awa ya yi magana a kai, da za mu tsaya a kai mu yi wannan, ya ishe mu kawai, ba sai mu yi bara ba. A halin yanzu bara ɗin ma wani nauyi ne, ka je zuwa gidan wani ka nema, wani nauyi ne mai yawa. Ko a buɗe masallaci kana neman taimako, wani nauyi ne mai yawa. Musulmai ya kamata su yi wa kansu wayannan aiki ɗin. Saboda haka muna godiya ga waɗanda sun ka ainihin taimaka suka ɗora wannan muhadara a nan wannan masallaci ɗin, da shi daraktan da'awa da kuma sakatare nashi da sauran malamai waɗanda suka ƙarfafa shi. Dama dai duk wannan kwamiti ɗin da aka sanya ƙarƙashin local government ne yake na Sokoto South, ƙarƙashin shugaban local government na Sokoto South. Saboda haka muna tare insha Allahu, kuma muna ƙara yabo ga ainihin shi darakta ɗin saboda ya dage ƙwarai da gaske tare da mataimakansa. Kowane sati bayan sati 2 duk daɗa ko ka tahi ko kakka tahi za a dai aza wannan muhadara ɗin. Saboda haka mutane su riƙa ba da goyon baya domin a ƙara fahimtar da jama'a zuwa ga wannan aiki ɗin. Shi mai wa'azi bai tilastawa, sai dai ya faɗa ma abin da an ka ce ya faɗa ma. Shi ne aiki ne, ya faɗa ma abin da ya ga cewa shari'a ba ta yarda da shi ba, ya faɗa ma. Kai komi ya kamata ka yi, ka yi ƙoƙarin nisantar waɗannan abubuwan da an ka ce ka nisanta. Ina fatar mutane suna tare da mu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai da ya kaddare mu da gabatar da wannan muhadara din lafiya kuma aka kare lafiya, tare da fatar waɗanda sun ka zo daga wurare nesa da waɗanda suka zo daga kusa, wurare na kusa, Allah ya kai su lafiya, kai kowa cikin iyalansa. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.